أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mun ƙara zuwa wannan maktabar tamu ta Shaukat li nashri ta Shaukat Kwamfuta domin ci gaba da darasinmu na littafin Duniyar Electronic da Hausa. Yau za mu karanta kashi na takwas, ganin cewa na dakatar da, wato na ce practical da za a yi na kashi na bakwai, na ce sai na gama kashi na takwas koma na tara, sai in haɗa practical nasu in yi, wanda ba mamaki practical ɗin nan gaba, kamar yadda na faɗa, zai zama aji ne na zaman kansa. Theory sai ya zama shine na sadaka, practical kuma ganin cewa abubuwan da za a zo a yi a ciki da kayan aiki da wasu abubuwa zai zama kuma class nasa daban. Duk mai kwaɗayin electronic da gaske ya koyi abin, to zai iya sake shiga class na practical. Wanda kuma dama sama-sama haka yake so ya yi wannan, to idan muka yi theory, in muka ɗaura theory, sannan sai mu bashi takarda sadaka, sai ya karanta takarda ya fahimta ya ake da shi. To yau za mu shiga takardarmu na takwas kenan, kamar yadda mai karatu kake yake gani. Abin da za mu karanta a cikin nan kuma shine abubuwa kamar guda biyu ko uku, har ma ko zai kai huɗu. Na farko dai akwai switches, ma'ana nau'in switch kala daban-daban. Na biyu kuma akwai fuse, shi ma za mu faɗa me fuse. Na uku akwai circuit breaker. Na huɗu kuma akwai relay. Na biyar ma har akwai conductor a contactor. To wayannan duka za mu ɗauka a cikin nan wannan littafi na takwas kenan. Duk mai neman a littattafanmu, idan yana cikin group ɗin nan kamar yadda kake gani na WhatsApp 08027789545, wannan shine namban group. Sannan kuma a Gmail namu kuma siboito@gmail.com, YouTube kuma Shaukat Kwamfuta kamar yadda kake gani. To na farko sai muka ce abu na 10, ma'ana jerin kamfanin da muke magana a kansu a cikin littattafanmu, kama tun daga kan resistor. To wannan shine jeri abu na 10, shine switch. Menene switch? What is a switch? Menene switch? In electrical and electronic system, a switch is a device which can make or break in an electrical circuit automatically or manually. In other words, an electrical switch is a controlling device which interrupts the flow of current or changes the direction of current in a circuit. To menene switch? Ana cewa switch, switch, menene switch? Muka ce a ilimin kayan wuta, in aka ce switch shine wani na'ura wanda yake raba wuta shi kadai ko da taimakon wani. A wata fada, a wata fadar kuma, switch shine wani nau'i, wani na'ura wanda yake yanke fitowar wuta ko ya canza hanyar tafiyan wuta a jikin kayan wuta. Ma'ana shi switch yana iya aiki manually. Akwai switch manual, kai ne zaka danna da hannu, shine ma'ana da taimakon wani kenan. Ka danna nan wajen ko ka tura nan wajen ko ka latsa nan wajen, sai ya maka aikin, ana kiransa manual switch. Akwai kuma automatical, wanda yake aiki automatically, ma'ana kamar su timer, kamar su dukkan wani switch ɗin da an seta shi an bar shi, wanda yake aiki da kansa ba sai mai shi ya zo ya taba, kamar relay. Kaga wuta ya zo, automatically shi zai buɗe nan wajen. Akwai command, akwai normally open, akwai normally close, sai dinga aiki da kansa ba sai taimakon wani user ba. To wannan ana kiransa manual. Sannan akwai kuma automatic kai, wanda yake aiki shi kadai. Manual wanda sai ka sa hannu zai aiki. Kawai shine aikin switch, ko manual ko automatic. Sannan kuma me aikinsa? Yana yanke wuta ne kawai. Idan wuta ya zo zai wuce, in ka danna switch ɗin kai close circuit, to wuta zai wuce. In ka danna shi kai open circuit, wuta ba zai wuce ba. Kawai shine raba, breaking, interrupting. Ko kuma switch shine wani wanda abin da yake canza hanyar wuta. Za ka iya sa switch a tsakanin wani layi da wani layi. In ka danna nan wajen, kamar yadda muke yi da wani nau'in switch wanda za ka gan ka danna nan wajen, wutan zai koma layin nan. In ka danna nan wajen, wutan zai koma layin nan. Ko ka zare ka sa a nan wutan zai koma layin nan, ma'ana ya canza masa hanya. To duk dai ana kiransu menene? Switch. Wannan shine ma'anan abin da muka faɗa na Turanci. Every electrical or electronic circuit need at least one switch. Kowane irin kayan wuta da ka sani, in dai circuit ne, allon kayan wuta, to a taƙaice yana buƙatan switch guda ɗaya. Wani yana buƙatan switch biyu, wani uku, wani sama da haka, amma dai mafi karanci yana buƙatan switch guda ɗaya. Duk abin da kai yana da source na wuta ko batir, a ba switch, to wannan ya zama shirme. In dai ko kuma ya zama switch ɗin ko da baka gani manual haka, to akwai switch automatic. Yawa, dole dai ya zama akwai switch. Idan babu switch, abin ya zama shirme. In batir ne, sai dinga shan batir ɗin shi kadai. Idan wuta ne, wutan yana zuwa sai shiga ya maka barna. To at least ana bukatan switch guda ɗaya. Broadly speaking, a switch performs two main function: closing its contact in the on state and opening its contact in the off state. Za ka ga yadda switch yake asali aikinsa da ake faɗa, asali aikin da yake yi shine ya dinga raba abin nan a wato babban aikinsa shine kashewa da kunnawa. In ka ji an ce on, kamar a digital electronic, wanda nan gaba insha Allah kamar za mu zo mu taba shi bayan wannan, to shi ba san wani abu sai on sai off kawai, 1 0 1 0, on off on off. Sabanin kuma a wato manual electronic ko kuma mu ce a analog electronic irin wanda muke yin nan, akwai bayan on da off ma akwai wani abu a tsakiyan, ma'ana raguwa, karuwa, point kaza, sabanin digital. To switch aikinsa shine kawai ya haɗa contact ɗin ya zama on ko kuma ya raba contact ɗin ya zama off, ka kashe ko ka kunna, ka kashe ko ka kunna. Wannan shine aikin switch. To muna da types of switch, ire-iren switch, kamar yadda kake gani a hoton nan. Idan kana da takardar PDF a hannunka, sai ka ga komai ya fita dara-dara. A nan kuma za ka ga la'alla wani rubutun baka gani mai kyau. To wannan duka type ne na switch. Kana kallon wannan kayan wuta ka san switch ne. Type of switch. To sai dai ire-iren switch din ma ire-iren ta ɓangare da yawa, kamar yadda zaka ja nan muka ce ire-iren switch. Kafin mu shiga bayani akan waɗannan nau'ukan na switch, mai karatu ya san cewa yawanci switch suna da nau'uka biyu kamar haka. Ma'ana asalin nau'i da za a tambaye ka ko a exam ko a makaranta a ce switch ya kasu kashi nawa, ma'ana sai a ce ta ɓangaren abu kaza, ta ɓangaren abu kaza, ta ɓangare, dole sai an ƙara ma ta ɓangare. In ba haka ba za ka ba da wani amsa wanda ba shi ne ba. To asali switch ya kasu kashi biyu. Number one, muna da latch switch. Number two kuma muna da momentary switch. Latch switch da kuma momentary switch. To me bambancin su? Bambanci tsakanin latch switch da momentary switch shine, na farko, latch switch. The latch switch hold its state whether on or off until the new command initiated. Wato shi abin nan latch switch shine wani switch ko kuma wani nau'in switch ɗin da in ka kunna, ka kunna kenan, in ka kashe, ka kashe kenan. Me hakan yake nufi? Gashi da Hausa muka ce shine irin switch ɗin da in ka kunna, ka kunna, in ka kashe ma haka, har sai ka sake bashi umarni zai canza. Lokacin da ka danna shi ket ya kunnu, to hakan nan ko shekara 1000 za a yi a kunnen zai tsaya, sai lokacin da ka sake bashi command. Menene command? Ka sake dannawa ko ka sake turawa ko ka sake latsawa, sannan zai mutu. Ana kiransa latch switch. In ka kunna, ka kunna, haka zai tsaya, ba zai kashe kansa ba. In ka kashe, ka kashe, haka zai tsaya, ba zai kashe kansa ba. Yawanci switch da muke amfani da shi. Akwai kuma momentary switch, shi kuma kishiyan wannan. Momentary switch hold the state only when the specific command is presented only. Shi kuma momentary switch shine irin switch ɗin da in ka danna ya kunnu, ba za ka ɗauke hannunka ba, domin kana ɗaga hannunka zai mutu. Ma'ana shi momentary switch lokaci za ka danna haka ka riƙe ne, kana barinsa zai mutu. Shi bai da ba tsayawa yake ba. Wannan shi ake cewa menene? Momentary switch. In ka danna ka riƙe, Haka zai ci gaba sai lokacin da ka ɗaga hannunka tukun zai mutu. Kamar switch da ake sawa jikin kararrawa ko jikin phone ɗin mota ko jikin kick ko wani abu, ko ma irin kick ɗin mota, za ka gan an juya makullin kikikiki yana yi, kana bari spring zai ja shi ya koma. Saɓanin wani kamar mashin da sauransu, su kawai ka tura haka zai tsaya, sai lokacin da ka sake mayarwa zai mutu. To dukkan wani switch ɗin da idan ka latsa shi ko ka tura shi, dole ka riƙe. In ka riƙe ka tsaya ko ka danna, to a nan ne tukun zai aikin. Kana bari zai koma off. To ana kiransa momentary switch. Momentary switch, duk switch ɗin da idan ka kunna shi ya kunnu kenan, ba zai mutu ba sai lokacin da ka sake taba shi ko ka sake juya shi, ana kiransa latch switch. To wannan shine bambancin su. Switches can be categorized into two types. Switch kuma ta wani ɓangare kuma ana sake raba shi ɓangare biyu. Ko momentary din ne, shi ma ɓangare biyu za a raba, ko latch ne, shi ma ɓangare biyu. To ɓangare na farko nan bayan shine mechanical switches. Akwai switch din da shi mechanical ne. Me ake nufi da mechanical? Abin da yana da wasu bangarori a jikinsa na motsi, ko yana juyawa, ko yana motsi, ko yana harbawa, ko yana bugawa, ko yana zagayawa. To wannan abin sai a ce mechanical. Abin da kuma baya motsi, motsin idonka baya kallo yake yi ta ciki, to shi ba mechanical bane, electronic, wanda yana aiki ta ciki. Kaga yanzu kamar relay, za a ce mechanical switch ne don yana ket ket, ya buga, ya harba, ya yi motsi, ya ja nan mayan ƙarfe ya tafi ya ja wannan karfen. To mechanical akwai abubuwa na motsi. Kamar misali a ce su a MOSFET da muke amfani, su BJT da muke amfani, da wasu abin nan da suke maimakon switch, to su kuma ana kiransu electronic switch. Ba za ka taba gani wani abu yana motsi ko yana ƙara ko ya harba ko ya buga, kawai wuta ne yake aiki ta ciki. To ana kiransu electronic. Sai muka ce these switches need to be operated physically for the on off action. Su wayannan mechanical switch suna aiki wato physically, abin ana iya kallo ta ɓangaren off da off, aikin da yake on ko off kana iya kallo. Yanzu da zaka ɗauki relay yana ket ket ɗin, inda zaka ɗauka relay irin wanda skeleton ne haka, ana kallon kayan cikin, to zaka ganye ket, zaka ga wani ƙarfe sai ya zo ya haɗu da mayan ƙarfe, sai ya da wani ƙarfe. In ya sake sake shi, sai ya sake, sai ya koma baya, akwai spring, kana kallo da ido. To kaga wannan mechanical kenan. Sai menene electronic switch? These switches are controlled through semiconductor action and don't need manual operation. Wannan shi kuma electronic switch din yana aiki ta ciki ne, semiconductor ne yake aiki. Semiconductor mun faɗa lokacin diode, wanda ake amfani da shi ta wajen kera diode, transistor da sauransu. Don't need manual operation, shi baya buƙatan aiki na hannu ko baya buƙatan wani ya zo ya taɓa shi sannan ya yi aiki. Kawai shi automatical yake aiki, sannan kuma semiconductor ne yake wannan aikin haɗawan ko rabawan. To sai abu na gaba, type of mechanical switches. To shi mechanical switch din da kansa kuma za a sake raba shi ire-irensa da yawa. Mechanical switches can be further classified into different types. Some of the types of mechanical switches based on different factors are as below. Shi mechanical switch ɗin ma kuma ana sake raba shi kashi-kashi, wato ire-ire daban-daban. Wasu daga cikin ana raba su ne a gwargwadon aikin da suke yi ko gwargwadon wasu factor nasa, wasu ɓangarorinsa ko wasu aiki da suke yi na musamman. Na farko, number of contact. Misali, mechanical switch, gwargwadon contact ɗin za a ce according to number of contact, contact nawa ne da shi. Za a ce akwai single contact switches, mai contact ɗaya kawai, in ka tura kunnawa ɗaya, in ka sake turawa ko ka latsa kashewa ɗaya, ana kiransa single contact switches. Akwai kuma multi contact switches, wanda yana da contact da yawa. In ka tura ya kunna ɓangaren nan, in ka sake turawa ya kunna ɓangaren nan, in ka sake tura ya kunna ɓangaren nan, in ka sake latsa ya kashe ɓangaren nan. Multi contact, yana da contact da yawa, switch biyu, uku a cikin switch ɗaya ko a cikin packet ɗaya. To ta ɓangaren aiki kuma fa, akwai actuation method. Ta ɓangaren ma'ana aikinsa, Za mu ce switch ya kasu: akwai manual switch, switch ɗin da sai ka sa hannu da taimakon wani. Akwai limit switches, akwai switch ɗin da shi ma wani aikin wani ne yake kunna shi ko ya kashe shi, amma limit, wato akwai wani aiki na musamman, wani abu ne zai zo ya dan tura shi ko dan ya dan harba shi ko ya zo ya dan latsa shi sannan ya yi aikin, ko ya tsaya tsaka-tsakiya ko ya tsaya gaba gaba ɗaya ko ya koma baya. Akwai kuma process switches. Wayannan nau'uka ne ta ɓangaren aiki. Wani za a ce manual switch, wani za a ce limit switch, wani za a ce process switch. Duka za mu zo mu kalle su. To, in muka ɗauki number of poles, wato ta ɓangaren a shigansa da fitansa, poles shine kafafuwan da wuta zai shiga, through kuma kafafuwan da wuta zai fita ko kuma waya zai fita. Number of poles and through, shigansa da fitansa. Muna da SPST, ma'ana single pole single through. Muna da SPDT, single pole double through. Muna da DPST, double pole single through. Muna da DPDT, double pole double through. Muna da 4PDT, 4 pole double through. Gwargwadon wayannan through din da wannan gwargwadon tsadansu. Za ka ga a ƙasa kaga single pole single through, wannan shi ne tambarinsa, kashewa ɗaya, kunnawa ɗaya, ko dai ka kashe ko ka kunna. Single pole, inda waya ya shiga ya kawo wuta kawai guda ɗaya ne. Sannan kuma single through, fitansa ma guda ɗaya ne, waya ɗaya ne kawai ya kashe ya kunna. Na biyu kuma za ku ga single pole double through, waya ɗaya ne ya shiga amma zai iya ba abu biyu wuta. Ma'ana kana so a gulob biyu kake so ka kunna, wani abu ne guda biyu, amma sai ka nemi switch mai single pole double through. Wutan da ya shiga guda ɗaya ne amma hanyar fitan guda biyu. In ka danna sau ɗaya sai ya kunna wannan gulob ɗin, in ka sake dannawa sai ya raba contact ɗin ya ba wannan gulob ɗin, ma'ana ya kashe wannan ya kunna wannan, ya kashe wannan ya kunna wannan. Ana kiransa single pole, shigan ɗaya ne, double through amma fita biyu. Sannan muna da double pole single through, shiga biyu fita ɗaya, shiga biyu fita ɗaya. Dole wuta biyu ne yake shiga, amma biyu duka ba za su iya fita ba, sai dai ka fitar da ɗaya. Shine DPST kamar yadda kake gani tambarinsa. Sannan muna da double pole double through, shigan guda biyu, fita ma guda biyu. Wuta biyu zai iya shiga, hanya biyu zai iya shiga, kuma zai iya kunna maka ko ya maka aikin abubuwa guda fudu, abubuwa guda biyu, kamar yadda kake ganin tambarinsa. Sannan muna da four pole, shigan ma fudu, kamar yadda kake ga waya fudu zai fita, kuma double through, fitan a guda biyu, double. Gashi nan zai kunna maka abu biyu. Ma'ana ba za ka iya amfani da fudu duka a take ba, fudun za su shiga amma dole ka yi amfani da biyu, ya kunna maka biyu ya bar biyu. To wayannan duka in ka je sayan wannan, sai dai wasu gaskiya ba su sani ba. Idan ka ce ka je ka saya, sai ka ce a bani, misali ka ce relay, a bani single pole single through, wani bai san hakan ba. Kamar yadda kullum muke faɗa, wasu kawai sayarwa ne aikinsu amma ba san irin wannan ba. Wani ma da Allah bai yi karatun kayan wutan ba tun aka zo aka aje shi yana sayarwa, wanda ya kamata a ce ya yi karatun kayan wutan kafin ya ci gaba da sayarwa, domin ya taimaka wa kwastoma kuma a ji daɗi. Domin wani abin kaiwa kwastoman ka bayani zai ji daɗi ya gamsu shi da kansa. Amma a ce kai da kanka baka sani ba, kaga shi kuma yana so kai mar wani bayani ya ake kunna wannan abin, ya ake kashewa, ya ake amfani, kaga akwai matsala. Kai wani ma ya yi karatu irin karatunmu na Najeriya, karatun let assume da ake faɗa. Kawai ka je a saka a makaranta ka yi shekara 4 ko 5, misali engineering na electronic shekara 5 ake yi, ka yi shekara 5 kana karatu, sai dai a yi ta maka calculation kawai akan board. Kai kuma la'alla kamar iri na misali, wanda dama calculation ɗin ba iyawa kai ba, sai a zo a yi ta maka calculation, ana ta zuba maka waye kaza, alpha kaza, beta kaza, waye kaza, a yi ta maka sunan wasu turawan da ba daɗin riƙewa, sunan wasu formula da ba daɗin ganewa. Wani abun ma har ka gama rayuwanka a duniya baka san inda za a yi amfani da shi ba. Kamar kwanan nan wani abin nan Ɗan Bello nan yana faɗa, wanda yake gwagwarmaya akan wannan, yake cewa yana koyarwa a China. Abin da za ka samu yake koya wa yaran firamare a can shine abin da yaran sakandare suke karantawa a nan wajen. Abin mamaki, ya ce su kuma na can ɗin yaran suna fahimta saboda an ba su ginshiki mai kyau. Na nan kuma ɗan sakandare ma ba fahimta yake ba. Ya ce a matsayinsa na shi wanda ya yi karatun science, wani abin da a nan wajen an koya masa, har yanzu nan wannan abin bai san aikinsa ba ko kuma ba aiki da shi. Kawai dai ka karanta ka bari, kai da kanka baka san me ka karanta ba, baka san aikin abin ba. To kaga wannan wani abin za ka ga ana bukatan practical, sai ka tafi inda ya kamata ka yi practical ɗin, sai ka ga ba abin practical. Misali, in mutum wani abin chemical yayi, sai a ɗauko wani kwalba a zuba maka ruwa, a ce let assume wannan shine chemical kaza. Idan abin powder ne, sai a ɗauko ƙasa a zuba kan wani abu, a ce let assume ƙasan nan shine kaza. Idan abu ne na instrument irin yadda muke yi, sai a ɗauko wani itace ko a ɗauko wani roba, a ce let assume wannan shine multimeter, let assume shine wannan oscilloscope. Idan muka sa kaza, ko kuma kana ganin abin a aje, amma wa zai koya maka? To sai kaga shi yasa in za ka yi karatu kawai ka tsaya ka zage ka cire kuɗi. Abin da Imam Ali ya faɗa, sai ka haɗa abu shida za ka yi karatu, daga ciki akwai buluga. To in ba buluga ba za ka yi karatu ba. Nemi kuɗinka ka sayi abin karatun, sai ka yi karatun ka koya. Wallahi in ka ce za a koya ma a makaranta wani abin, wallahi kwalelinka za ka yi shekara miliyon, sai dai kawai ka yi karatun menene, karatun da ake cewa karatun a theory kawai. Practical kuma engineering kowane iri yana bukatan practical. Shi yasa wanda suke da hali, idan an biya ma kuɗi an kai ka babban makaranta, an kai ka waje, an ma abin a aikace, to amma wallahi in ba a yi ma ba, ka cire kuɗi ka yi karatu. Jiya jiya nan wasu sun zo waje na muke magana, nake nuna musu na sai abu na 40,000, na sai abin 30,000 da ɗauriya, na biya masa kuɗin mota an kawo. Jiya na je na karɓa. Don me? Kawai yanzu in ɗauki wani ilimi a jikin abin. Idan ban samu wannan ilimin ba, abin ya zama min asara kenan. To ka gani, ko in karya in sayar. Na sayi wannan abin misali 40,000 ko 40,000 da ɗauriya, maimakon in ci riba sai dai in karya in sayar. Saboda me yasa? Saboda abin da nake so ɗin bai yi ba. To kwamfuta ya ɗan to a taƙaice dai, idan za ka yi karatu, wallahi sai ka cire kuɗi, ka cire kuɗi ka sa ka yi karatu, ka sai instrument da ka sai kayan aiki kowane iri in kana so ka yi da gaske. Idan kuma kai dama ba da gaske kake ba, karatu ne na sama-sama haka, to kana lallaba da yan gaji sai ka bari. Amma wallahi inda gaske za ka yi, irin yadda kuke ga muke yin nan, ka ga mutum ko ya koyi wani abu din ko wannan, kana ta mamaki. To wallahi gaskiya duk wanda ya ci zomo ake cewa ya ci gudu. Akwai lokaci da ka bata, ba za ka taba zama komai ba dai, dole sai ka sha wahala kawai, shine abin nan din, kuma sai ka kashe kuɗi. To a taƙaice, in ka je sayan wasu ka abu me kamu zuwa ga magana nan shine wanda bai yi karatun ba. Wani ma ya karatun, yana da digiri a electronic din ko a power ko wani abu, to amma ba a koya masa abin yadda ya dace ba, ko shi da kansa. Kuma su mu almajiran da kanmu mayaudara, mutum zai ce a ni na samu wannan certificate din da ya kawai in je in ci abinci. To aikin banza, kana da certificate zaka ci abinci baka iya abu ba, ba aikin banza bane? Akwai lokacin da certificate ɗin nan ba zai maka aiki ba, zaka san ka yaudari kanka. Wallahi kana da certificate, yanzu ni ina da certificate, ina da diploma shekara nawa, amma ba da shi nake cin abinci ba. Ina da diploma daban-daban daban yanzu hakan nan wajen guda uku, amma duk ba ta hanyar su nake cin abinci ba. To kasancewa certificate akwai lokacin da ba zai maka aiki ba. Ka koyi abu, ka koyi abu kawai ta inda ko ina aka je. Yanzu haka bana tsoro, ba yabon kai ba, abin da na san na karanta shi, ko yanzu in dai aka ce ta aikinsa ake buƙata, in je in yi wani aiki a kansa ko in samu kuɗi ko a ɗauke ni, to insha Allah ina da garantin da zan je in yi defending ɗin wannan certificate ɗin nawa. Amma kai kana da certificate ba za ka iya defending nasa ba, ba aikin banza ba ne? A Najeriya ne ake irin wannan shirmen, kamar yadda a Isa Ali Pantami kwanaki yake faɗa, yake cewa yanzu akwai hanyar da aka ɗauka, tafiya in ta tafiya a Najeriya ma wannan tsarin sai ya zama babu, certificate naka ba zai maka amfani ba sai ka iya. To koma ba haka ba, mu daina ganin wai in mun yi karatu dole sai mun yi aikin gwamnati, sai an ba mu kaza. A'a, Yanzu kaga wannan electronic din, yanzu alhamdulillah gashi nan, abin da ya shafi solar, abin da ya shafi bangaren electronic din, da ko kawo kayansa ka sayar, ko haɗawa mutane, ko gyara wasu abubuwa, alhamdulillah zan ci abinci a ciki. Ko da yanzu ba zan yi komai ba, na zauna ta wannan abin, ina da jari, zan ci abinci. Me yasa? Saboda na iya abin, na koya. Kuma yanzu bana dogara da wannan certificate din nawa, amma zan ci abinci. To da a ce ban iya aikin ba, certificate din ne kawai fa, kaga wannan yaudara ne. Saboda haka matasa, in za a yi karatu a tashi a koyi abin da gaske. Kuma karatu ba zai maka amfani ba ba practical. Akwai abubuwa da yawa wanda a theory za a faɗa ma, an ka zo practical zai baka kashi. Wallahi daidai da haɗa switch nan, haɗa switch nan, double pole, double throw, single pole, single wire, kana ta karantawa, gashi kaga tambarin, wallahi sai a zo a baka LED, a zo a baka resistor, a zo a baka wannan, a ce kawai ga resistor guda ɗaya, ga LED guda ɗaya, ga switch ɗaya, ga batir, ka haɗa ya kawo wuta. Wallahi wata ran sai ya baka kashi. To saboda haka ba abin da ka karanta a takarda ba. Takarda eh zai taimaka maka, amma wallahi practical shi yasa za ka gan kai karatu, za a iya tura ka a ce ka je wani waje ka yi wata 4 a field nashi kenan. Kowa ya zaɓi abin nan, tela kai ne, kafinta kai ne, mechanical kai ne, electronic kai ne, sai ka zaɓi wani waje a ce ka je ka zauna a wajen ka yi wata 4, ka je ka yi training. Idan ka gama karatu, a ma'ana ka gama digiri, kafin a ce maka injiniya ka'ida sai an ce sai ka je ka yi experience na shekara 2 ne, ina ga suke cewa ko shekara 2 ne ko shekara 4. Me yasa? Ka koyi abin a aikace, ba wai abin da ka koya a takarda ba, kafin a zuwa baka title na injiniya. Ba za a taɓa ce ma injiniya ba ko ka yi digiri sai lokacin da ka je ka rubuta takarda, ka kawo wannan report ɗin. Kuma bayan ka gama karatun, shin ka yi shekara ɗaya ɗaya har 4 kana yin wannan aikin, ko kana koya, ko kana bincike, kafin a ce maka injiniya? In ba haka ba, in ka ɗauki sunan injiniya ka sa a kanka, za a iya kama ka, ƙungiya za ta iya kama ka, domin injiniya, kalmar injiniya ɗin ƙungiyar ce za ta baka. Me yasa? Za ka iya cewa a ce ma injiniya, a zuwa baka wani aiki, a baka wani contract, ka je ka bata kayan mutane. Nawa ne masu gyara da suke bata kayan mutane? Kama makaniki ne, mai electronic ne, dan NEPA ne, dan waye ne, zai zo ya bata abin miliyoyi akan yana so a bashi naira 2,000, 3,000, 5,000, 10,000, sai ya bata ma abu da sunan gyara. To wallahi in dai za mu yi abin, in za a sha giya a sha ta dubu, mu yi karatun da gaske, mu koyi abin practically, mu sayi kayan aiki, mu natsu. Ba sai ka yi wa mutane ba, ko a gida ya zama wannan kayanka ne, naka na kanka. Domin na makaranta wata ran kana gani ba za a bari ma ka taba ba. Yanzu za ka ga kayan aiki da yawa waje na, wani ya gani da yawa, an nace musu ni ba na aikin kayan wuta ko electronic, ba mai gyara ba ne, ba sa yadda. Idan na ce ni ba da shago haka da nake zaune, wani ma zai ga kamar ɓoye masa kake. A'a, wayannan kayan aiki da zaka gani a wajena dan in gwada abin ni a karan kaina ne. Kayan aiki wallahi yanzu da zaka ban miliyon 1, rabin miliyon ɗin nan zan bata shi akan sayan kayan aiki. Kuma gashi ba da shi nake cin abinci ba, in koyo wani abu ba kai. To wallahi in dai da gaske kake yi, sai ka ɗauki hanyar nan. In ba da gaske kake ba, to kar ka bata kanka lokaci, ka bata kuɗin ka, ka koma gefe, ba mutane waje. To za mu tsaya nan. A darasi na gaba za mu ɗauki operation of switch insha Allah, aikin da switch yake.